Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu al'ummar duniya gabaki ɗaya. Sunana Kamal Sani Ibrahim, CEO a cibiyar Nasara Islamic Medicine. Wannan cibiya ta zo muku da sabon tsare-tsare ta yadda za ku dinga karɓar magunguna na gargajiya domin biyan buƙata insha Allah a cikin sauƙi. Sabon tsarin da muka fito muku da shi shine cewa a duk yadda kake idan ka sayi magani a wajen cikin izinin Ubangiji saƙonmu na Nasara Islamic Medicine zai ishe ku cikin aminci. Ina masu fama da cutan istimna'i, ciwon istimna'i idan ya haɗu da sanyi yakan haifar da mummunan matsala a jikin ɗan adam. Cutan istimna'i kaɗan daga cikin illolinsa yakan haifar da ƙanƙancewan gaba, tsinkewan mani, saurin inzali ko ƙaiƙayin gaba ko ƙurajen gaba. Ga mata yakan haifar musu da rikicewan al'ada ko ciwon mara lokacin yin al'ada. Mata masu fama da zaka ji kamar wani abu yana musu yawo a gefen mararsu. Ina mata masu samun ciki wata 6 wata 5 ciki ya zube. Wannan kaɗan daga illoli na ciwon istimna'i wanda yake haifar mata. Idan ya yi ƙarfi a jikin namiji ko mace yakan haifar masa da rashin haihuwa ko rikicewan kasuwanci ko ya taɓa ma ƙwaƙwalwa ko zafin jiki ko zafin tafin ƙafa. Ina masu fama da ciwon siga ko hanta, ina masu fama da ciwon hawan jini ko sikila, ina masu fama da cutar HIV. Wannan cibiya mai albarka ta tanadar muku da ingantattun magani na HIV. Kafin mu ɗauki magani mu baka na HIV sai mun gwada ka mun san adadin matakinta a jikinka. Insha Allah idan muka ɗora ka akan magani na cutar HIV za a samu biyan buƙata cikin izinin Ubangiji. Ina masu fama da basir mai tsiro ko mai sa kumburin ciki. Ina masu fama da cutar sihiri ko sammu. Ina masu fama da ciwon ƙwalsa. Wannan cibiya mai albarka Allah ya sahale mana magunguna daban-daban don itatuwan gargajiya domin neman waraka ka tuntuɓi wannan cibiya mai albarka Nasara Islamic Medicine. Ga masu neman babban ofis ɗinmu yana nan cikin garin Kano kan titin 'Yan Kura Umar Plaza shago mai namba 3. Ga nambobin wayanmu kamar haka, ga WhatsApp namba namu kamar haka. A duk yadda kake a faɗin duniyar nan cikin izinin Ubangiji idan ka sayi maganinmu awa 24 zai same ka cikin izinin Ubangiji.
So ne sirrin zuciya. Wai menene so menene ƙauna?
Idan babu kai ba zan iya rayuwa ba.
Kunne na a shirye yake saurari kowace irin maganganu in dai naka ne.
Adami, ina son ki.
Kyawawa, kaunarta ta bi sassare ta bi jikina ta ratsa. Ya zan misalta muku kyanta kala ta halayyar.
Budurwa ta ce ta rubuta min wasiƙa wai bayan dubin gaisuwa gani wai ya shugaban kyawawa na ce anya kuwa amma yar mahaukaciya ce.
A yau ina son zan ba da auren Abubakar da Aisha. Na biyu akwai Hafsat da Usman. Sannan na uku Hairana da kuma Al'amin.
Fashe fa ba ƙarfi na ba.
Dole ne a haɗa auren Alamin da Zara.
Zan zuba ido ne in ga hakan bai faru.
Na ba zai yiwu ba.
Dakata min.
Kuma ta nan zaki bullo?
Ni fa duk ba zan juri wannan abin ba.
So ne sirrin zuciya. So sirrin zuciya. So sirrin zuciya. Na rasa ya zan bayyana.
Ka zuba wannan a cikin abinci kowa ya ci a cikin gida.
Na mallaka ne.
Tambaya ta kake.
Kada ya na gidan duka su zo su mutu.
Kada Allah gafara sha sha sha.
Kin ga idan suka tashi duk wanda suka samu kan uwa da wafi za su haɗa kowa hatta Lamin ɗin shi ba su kawo mana da shi.
Hairana za ta yi hatsari gobe a mota. Labari zai zo cewar kawai ta mutu.
Duk abin da ya sami yarinyar nan kowaye sai na bi diddigin sa wallahi.
Na rantse da Allah ba zan ƙyale su ba.
Me shigo da kai ɓangare na, ɓangaren da nake da matata?
Ni ce matarka, ni kake da hukuncin hukuntawa ba shi ba.
Zargin da ake a kanku ya tabbata kenan. Kana ɗaukan matata kuna aikata fasikanci kai da ita kenan.
Tun da nake a rayuwata ban taɓa son wani namiji irin yayi Al'amin ba. Ina son shi, ina ƙaunarsa, wallahi in dai ban samu Al'amin ba zan iya ci gaba da rayuwa a duniya ba.
Shirin so ne.
Gidan Giris.
Ai ƙarya kike kice za ki mishi. Dama ni nan. Dama rashin kunyar taki har ta wuce gadon asibiti, har ta kai ki biyo ni har cikin gidana. To wallahi ina so in gaya miki hawaii ki ta kiyaye rawa ramata. Wallahi mijina ya fi ƙarfin ki. Mijina ya fi ƙarfin ki. Idan kina mafarkin ki shiga cikin gidana ne ki farka. Makircin naki har ta wuce duk saikulan cikin asibiti, har ta kai ki biyo mijina har cikin gida. In ba tsoron ki ba, me yasa baki shiga cikin gidan ina nan ba? To wonin na miki. Kar ki ƙara ko a mafarki ki ji min gida. Kuma wallahi ko asibiti muka kai Lawal na kalle ki akan sa a garin asibiti, wallahi wallahi sai na ɓata miki rai. Ba ku ramin kanku sai da wasu su yi ramin su ku shiga. Ku ba za ku taɓa yin ramin ku ba sai da wasu su yi ku shiga. Banzaye, an yi kwantai ba aure shekara ɗaru aru ana zaune ba aure, kuna bin mazajen mutane in iska, karuwan banza, karuwan wofi.
Aure na da mijinki kaman an yi ne.
Kai ne ka watsa mana ruwa a wannan gidan.
Sake ni.
Kai ne ka watsa mana ruwa a wannan gidan. Kai ne ka watsa mana ruwa a wannan gidan. Kada ki min tsirara, kada ka min tsirara.
Salamu alaikum.
Umema, kin dawo? Umema! Umema!
Na'am.
Zo.
A duniya nake ko a lahira? Ya bace ni kunkumi na. Kunkumi na. Wayyo, a duniya nake ko a lahira? Kunkumi na. Kai. Ya bace ni kunkumi na.
Ni haka lafiya kika shigo ba ki zo mu gaisa ba? Kin saba in kin zo ki shiga ɗaki mu gaisa da ke, kuma ki shigo kawai ki wuce ɗaki, lafiya?
Wallahi mama, ba zan ɓoye miki ba. Akwai wani patient da aka kawo shi yau kwana 3 kenan.
Mama, gaskiya na kamu da san bawan Allah ne. To kuma matar shi masifaffiya ce. To bayan da na je asibiti sai na ji an ce an sallame su. To sai na tambaya ina ne gidansu, aka kwatanta min gidansu. Sai na je gidansu. To ban san waye faɗa matar shi na je ba, kawai ina hanya kawai ta tare ni ta fara min bala'i. Ta fara min bala'i har take min barazanan wai za ta kashe ni.
Kin san zan ga miki? Ki yi haƙuri. Ki rabu da shi, ki haƙuri. Allah zai fito miki da naki mijin nagari. Ki yi haƙuri, ki fita harkarsa, ba na son faɗa, ba na son tashin hankali. Ki yi haƙuri, kin ji?
Ni fa ba zan haƙura ba. Gaskiya ina son shi kuma shi ma ya amince gaskiya yana so na.
To.
Gaskiya.
To fa. Na ce miki ki yi haƙuri.
Ai bata isa ta min abin da Allah bai min.
An san da wannan, amma ki haƙuri ki rabu da shi. Ki yanzu kisa wasa ne? Na ga miki haƙura ki rabu da shi. Magana kisa fa ba wasa ba ne.
Inna bata isa fa ta min abin da Allah bai min.
Mun san An san da wannan, amma ki haƙuri.
Bata isa ba. Inna, so fa ba wasa ba ne ba. Maza fa da yawa kin san suna zuwa bana kula su, to ni shi ya kwanta min a rai. Kuma ni shi ya yi min. Ni ma fa faɗan nan fa ba wai ban iya shi ba ne ba, kawai kin san da ilimi na. Ba zan kula ta miya akan titi.
Haka ne, haka.
Shi yasa kawai ban kula ta ba.
To na gode, Allah ya miki albarka, amma ki rabu da ita, ki haƙura.
To inna, zan duba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ai mama, in da yaron nan bai daina abin da yake ba, iya janyo mana magana a waje. Wata rana sai an zo gaba ɗaya an kama mu an rufe mu wallahi. Wallahi ba za mu riƙe maraicin mu ba. In dai ba a yi wa yaron nan sai ringa zuwa waje iya janyo mana fitina. Wata rana sai ai abin da gaba ɗaya za a tattare mu a kama mu wallahi.
Ni ba na so ka ƙara aibata min ɗa. Ba yayanka ba ne, ba na so ka dinga faɗan irin wannan magana. Na dai gaya maka. Ba na so.
In aka yi magana sai ku ringa wani ka aibata mu.
Murtala, ba za ka zo ka siyo min kayan miya ba, Murtala? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ado!
Ai billahi lazi ba za ta taba sakuwa ba, ba wanda ya isa ya taba min miji na ƙyale shi. Ehe. Wallahi wallahi ba ya saba. Ehe. Kake mama Ado? To ɗanki bai da mutunci. Yaron ki ba zai yi albarka ba wallahi.
Kin ga ɗan kutuma uba ma na le.
To ba dole ya leko ba, dan iska ya san abin da yayi, ya ibi ruwa ya watsa mana, sannan kuma ya zo ya tare min miji ya da gargaje shi akan hanya. To na rantse da girman Allah ba ku isa ba wallahi. Yaron ki bai da albarka. Ya shigo har cikin gida ya ibi ruwa ya watsa mana, sannan kuma ya tare min miji ya dake shi.
Kin ga dakata, ban yadda ba, Ado ba zai aikata ba.
Ke kika daure mai gindi kenan.
Na daure. Ke ban ba zai yi ba.
Wallahi ba ku isa ba, kamar ya Oho, ke kika daure mai gindi kenan.
Eh, na daure mishi.
Haka kika ce? Haka kika ce? Ba matsala, mu je mu haɗa a bijilin.
Haba mama, ba a yin irin wannan, ba a yin.
Kai ka bi su zan maka baki.
Mama, ba a haka, bai kamata ki yi irin wannan ba.
Murtala, kar ka bi su, wallahi ka bi su zan maka baki.
Allah ku ya gudu, wallahi yaron da baya ji ba.
Ka san abin da ya mini? Kunkumi na, kunkumi na.
Da Allah ka ya
To ai na ga uwar taku tijararriya ce. Amma kawo mata kashedin ɗata mai gargaɗi tana ɗaure mai gindi, ba sai mu kai su yan bijil ba, ya mu kai ku yan bijilin ba.
A da bijilan.
Shine magana.
A da bijilan. Ni dai kunkumi na.
Ku yi haƙuri.
Kin san na sha jinya.
Na san ka sha jinya tunda ni ne maka ruwan ɗumi.
Baya ji wallahi.
Kunkumi na.
Allah ku ya haƙuri, baya ji, mu ma ka ishe janyo mana magana a waje muna cikin gidan nan.
Ta rage muku.
To shikenan, ƙale shi. Ka ja musu kunne.
Murtala!
Insha Allah.
Ka ja musu kunne.
Allah ya
Daga shi har uwar taku ka ja musu kunne.
Murtala!
Sanda ta kuma taɓa min miji ko ya zo ya tsokani wani daga cikin gidan nan.
Murtala!
To na rantse da Allah za ku gano.
Murtala, wallahi zan maka baki in baka dawo ba.
Ga shegiyar uwar taka can tana jira.
Allah ya tsare.
Amin.
Aikin banza ba mana.
Kana zuwa kana cikin mana magana, kana gani ana lagin babu mu, kai me yasa kake irin wannan ne?
Sake ni.
Kamar ya suke kai ba kai ba ka jin magana ne kai.
Sake ni. In ba zan ma irin ta ɗan daudin nan.
Ka yi min mana.
Haka suke ne ba? Ɗan iska kawai. Aikin banza an taka an janyo magana, an janyo.
Al-Yusra. Al-Yusra tushen magani, akwai magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani
Salamu alaikum, kamar yadda kuka sani al'ummar duniya, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika domin samo muku ingantattun magunguna a bisa koyarwa ta addinin Islam. Ina masu fama da matsaloli wanda ba san me yake damun su ba, har yanzu muna nan gurin taimakon al'umma inda muka ba su dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah.
Duk sanda zan ganka cikin kazar-kazar, babu wata alamun kasala a jikinka.
To ai dole ka ganni cikin kazar-kazar kuma da kuzari na. Inda na kasance ko da yaushe ina amfani da magungunan Al-Yusra.
Masu fama da matsala ta kasala ko mutuwar jiki za a samu dacewa da izinin Allah.
To dole ne in mallaki wannan maganin.
Wannan shine HIV sachet, shine muke ba masu cuta mai kare garkuwar jiki. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar maganin idan mutum ya rabu da wannan lalurar ya ci ko ragowar a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma da dama, kuma alhamdulillah mun samu nasarori, al'umma mun ga yadda kuke yaba maganinmu.
Juna biyu, shekara 10 ba haihuwa.
Wannan sachet ɗin shi muke ba masu matsala ta haifuwa, sannan yana magance matsala ta ƙwayoyin halitta a samu dacewa da izinin Allah.
Yanzu kin samu, tabbas maganin Alisura ya yi aiki.
Ina masu fama da matsala hepatitis type A ko type B ko type C, masu fama da ciwon koda ko cutar asma.
Kowa yana da ƙwazon da in aka tashi yin jarabawa zai iya cin jarabawa.
Duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyarmu ta Al-Yusra domin karɓar taimakon maganinta da izinin Allah.
Amma kai kana masturbation ko?
Wannan shine masturbation sachet. Duk wani side effect na masturbation yana wanke wannan matsalar da izinin Allah. Kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko yawan mantuwa.
Za ku iya garzayawa cibiyar Al-Yusra Islamic Hub don samun ingantattun magunguna na herbal da suka shafi cututtuka daban-daban, ingantattu, nagartattu domin lafiyanku.
Cibiyar Al-Yusra muna aika sakonnin magungunan mu a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. Za ku samu babban ofishinmu a cikin garin Kano, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a Sokoto, haka za ku same mu a cikin garin Taraba. A cikin ƙasar Nijar kuma za ku same mu a cikin birnin Maradi da kuma Niamey. Haka zalika a ƙasar Libya za ku same mu a cikin birnin Trablus ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Mutanen Kamaru za ku same mu a cikin Garwa. Mutanen ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Ƙasar Chadi za ku same mu a cikin birnin N'Djamena. Mutanen ƙasar Cote d'Ivoire da Algeria da Togo za ku iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ta wannan lamba.